Masu kallo da sauraron Nazari TV, barkamu da yau, barka kuma da ƙara kasance da mu a cikin shirin Faɗi Naka, wanda a yau zai yada zango a cikin babban birnin Yamai domin tattaro ra'ayin wasu daga cikin mazauna birnin Yamai. Sanin kowa ne, kwana tashi yau shekara ɗaya da majalisar soja ta CNSP ke jagorancin wannan ƙasar a ƙarshen jagorancin Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Miye ne ya saura, me aka yi, me aka samu ci gaba da kuma koma baya a tsawon wannan shekara ɗaya? Ba tare ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu domin jin ra'ayin wasu daga cikin 'yan ƙasar.
Lalle zuwan sojoji ba ƙaramar rahama ba ce gare mu cikin Nijar. Sannan muna farin ciki da wannan cikon shekara tasu. Ubangiji Allah ya ƙara maimaita mana ire-irenta. Saboda ga sauƙi nan muna gani yana ta samuwa. A ɗauka ma tun daga na Rabbil Izzati, musamman ruwan sama da ake samu cikin ƙasar nan. Yana ɗaya daga cikin irin yawan addu'o'in da aka samu a cikin ƙasar nan. Saboda mutane in ka kula sun yi ta addu'o'i a cikin wannan mulki na Allah ya kawo mana alkhairi da ruwan sama mai albarka da cimaka mai amfani. Kaga wannan ma babban alkhairi ne.
Saboda sojoji sun yi abin da ya kamata ɗan ƙasa ya yi. Kai da kanka a matsayinka na ɗan jarida yau ka san an samu canji ƙwarai. Saboda mun fara samun kwanciyar hankali a ƙasa. Ƙasar Nijar ta fara bunƙasa. Kenan abin da nake fata ga Ubangiji Allah, wannan sojojin Allah ƙara musu ƙarfin iko. Amma na biyu, abin da nake so dan Allah dan Annabi ga sojojin wa'annan, 'yan siyasa azzalumai macutar ƙasa, dan Allah dan Annabi, har yanzu suna cikin ƙasar nan, su bi su da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, su hudda ma ƙasar Nijar hakkinta da yake bisa gare su.
Ka san shi lamari na iko abu ne mai wuyan gaske. Ya sai mu ce gaskiya sun yi ƙoƙari, domin cikin shekara ɗaya gaskiya sun kawo sauyi sosai. In ka ɗauka misalin ɓangaren tattalin arziki da sauransu. Kenan sai mu ce alhamdulillahi, irin abubuwan da suka yi cikin shekara ɗaya, fi sabilillahi suna da niyya.
Saboda in ka duba wannan nasarun na mulkin mallaka da suka shekaru suna cutan mu, duka arzikinmu ya zama arzikinsu, talaucinsu mu kuma sai ya dawo shine arzikinmu. To wannan koko da suka raba mu da waɗannan nasarun, wannan ya kamata a jinjina musu. Na biyu, kaga sun ɗauko hanya, saboda mu ƙasarmu ake gina essence, kuma a ce mu ke da abun kuma ba mu da riba komi. Mun daɗe ana neman a yi wannan abun, kaga sun rage essence yadda ya kamata, sun ɗebe wannan dala 8 da kina da dalar ka 100 yanzu kana samun litir guda.
Kenan yau cikon su shekara guda, abu guda shine su yi ƙoƙari abincin nan su rage kuɗin shi. Don duk abun da za a yi cikin wani ƙasa, in dai talaka na kwana da yunwa, to gaskiya mu ba mu gani canji cikin abun nan. Kuma da alama suna da niyya.
Ya kamata sojawa su yi program a ce nan zuwa shekara 2 ko shekara 3, Niger wadda muke da matasa ba mu koma sayi abinci waje. A yi program kin nan. Ka gani matsalar mu biyu kenan, sécurité da wajen abinci. Kenan a yi program mu ce nan zuwa haka wanga mun kare da shi. To wajen abinci ko haka nan, don Allah su yi haka nan. Su yi program kin nan suke muna, mun san in lokacin ne ya zo, wallahi gaskiya ne ba mu sayi abinci. Amma a kakkama nan, a kakkama nan, a ce za a kawo muna haka, za a te shi na wannan ba program ne.
Na farko sai su kansu jagorori sun yarda, sun san inda talakawa suke, sun kuma ji koken talakawa. Saboda baka iya maganin abin da baka gani ba ko baka sani ba. Labari kaɗai bai maganin wasu abubuwa. In muka diba tarihi, an yi lokacin da tarihi yake faɗa mu cewa a zamanin wani mulkin irin haka dai na soji, shugaban ƙasa na tashi ya zagaye ƙasa, ya ga ina aka yi abinci, ina ne ba a yi abinci ba, ya share kusan kwana 40 cikin yawon ƙasa, ya ga halin da ƙasa take ciki. To a lokacin nan ne ake sanin wani mataki za a ɗaukan ma ƙasa.
Mu mata muna abun da muna jira su rage kicin kuɗin abinci. Kuɗin abinci, shinkafa ne, ko wani irin abinci dai muna so su rage, shi muke jira. Mun san ko ba mu da shakku, shi ma yana akan hanya.
Masu kallo da saurare, duka-duka a nan ne za mu rasa aya a cikin hira ta damu da wasu daga cikin mazauna birnin Yamai bisa abin da ya shahi cikon shekara ɗaya na majalisar soji a nan ƙasar mu ta Nijar a ƙarshen jagoranci Abdulrahman, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, wadda kuma kun ji ra'ayin wasu daga cikin 'yan ƙasar. Wasu sun yaba, wasu kuma sun ce da sauran rina a kaba. Duka-duka a nan ne za mu ce muku bisalam,